Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a 26 ga wata na 12, ainihin wato Desambar, miladiya 2025. A 6 ga wata na 7 Rajab, hijira 1447. To, alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka saba muke kira da babban murya. A yau rana ce ta Juma'a wadda Allah Maɗaukakin Sarki yana karɓar addu'a. Akwai wasu lokuta ko wani lokaci wanda ba wani musulmi namiji ko mace da zai yi daidai da wannan lokaci ya kasance yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki alkhairin duniya da lahira, face Allah ya biya masa. Saboda haka muke kira ga dukkan al'ummar musulmi na Nijar, na cikin gida da na waje, akan ku tashi tsaye da addu'o'i, ku sa ƙasar Nijar a cikin addu'a, ku sa shugabanninmu a cikin addu'a. Wannan hayya da suke sama gare ta da wannan nasara da muke gani da hasken da muke gani yana lulluɓe mu a ƙasar Nijar, Allah ya ci gaba da limka mana shi a ƙasar mu ta Nijar. Allah ya taimaki ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ya buwayar da ƙasar Nijar, kuma Allah ya taimaki ainihin wato shugabanninmu. Allah ya tsare mana su, Allah ya kiyaye mana su, Allah ya ƙarfafe su da ƙarfafawarsu. ‘Yan uwa musulmi, wannan ita ce hayya wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki al'umman musulmi a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kasancewa ko da wani lokaci kuna tsaye tsayin daka, maza da mata, a cikin masallacin ne, a cikin gidaddaji, ana addu'o'i bayyane da ɓoye. Wannan shine sakamakon da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare wannan ƙasashe namu, wato daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi sallolinmu, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abinda har yanzu wasu maƙiya ƙasarmu ba su gane ba, ba za ku taɓa yin nasara a kan gwamnatin mai girma General Abdurrahman Tchiani ba. Saboda General Tchiani, baban talaka, bai hito ba sai da ya shirya. Ya san Nijar sai da ya shirya. Kuma da Allah ya dogara, kuma Allah ya riƙe. Bai dogara da wata kariya na wasu turawa ba, a Ubangiji ya riƙe. Kuma duniya ta shaida da Allah ya dogara. Shi yasa kuma Allah yake kare shi. Al'ummar Nijar, in ba ku manta ba, babanmu General Abdurrahman Tchiani ya kafa tarihi a Nijar, inda a idon duniya, a gaban duniya, ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya Ubangiji, ina neman tsari a wurinka, Ubangijin kowa da komai, Ubangijin talikai. Ina neman tsari a wurinka, nike neman tsari, Allah ka kare ni da kowane irin sharri." Kuma Allah ya amsa mishi, kuma yake ci gaba da bashi kariya. Nasara ta biyu, mai girma Abdurrahman Tchiani gaskiya ya riƙe, kuma sai Allah ya bashi membobi, mambar na CNSP, sojan da suke kewaye da shi, mutane ne masu amana, mutane ne wanda suke direct, ba iya sayan su da cin hanci. Ko da wani matsayinka za su nuna ma mu da kanmu ba mu yi ƙarhin doka ba, kamar gani ina saye da kaki, ban yi ƙarhin doka ba. Kuma talaka Nijar sun gani, su da kansu idan suka yi, aka samu wani cikinsu ya yi wani abu ba daidai ba, General Tchiani sai ce ban san ka ba. To a haka ake gwamnati. Maƙiya sun kutsa ta ko'ina, sun yi dibin irin gwamnatin wa'incan mutanen ne. No. Ai General Tchiani ya gai. Ya ce ni in akwai wanda na taɓa neman alfarma wurin shi na rage murya, a ƙalƙashin shi na rage murya, to ya hito ya yi magana. Ai ƙungiyar Turawa ya gaya musu, ya ce in kuka kawo ma Nijar hari, to wannan harin ku ne na ƙarshe, ba za ku kai hari ko ina ba. Kuma su sun san abin da ya sa ya gaya wa magana. Allahu akbar, mun sara maka baba General Abdurrahman Tchiani. Allah ya tsare mana su, Allah ya kiyaye mana su.
Abba Khalid.